الحمد لله. القائل: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. والصلاة والسلام على سيد الوجود وسر الوجود ومنبع الجود سيدنا محمد الفاتح الخاتم القائل: من أصنع إليكم معروفا فكافئوه. ورضي الله عن سبله القطب المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم الشيخنا أحمد بن محمد التجاني الشريف الحسني القائل: إذا سمعتم عني شيئا فزنوه بميزان الشرع، فما وافق فخذوه وما خالف فاتركوه. ورضي الله تعالى عن خليفته ووارث سره وعين أعيان زمانه فريد دهره ووحيد عصره مولانا صاحب الفيضة القائل: هو الكل منه الكل بطنا وظاهرا فبحر سواه ما لنا فيه مشرب. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da muka haɗu a wannan markazi mai albarka wadda mukan haɗu kowace shekara mu taya juna murna saboda abin da ke hannunmu mai gwaggwaɓan falala da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana. A hakika wannan zama na bana sai zama yana da fiskoki kaman biyu zuwa uku. Na farko dai ya ishe mu abun izina, abun lura. Baran ba a manta ba, muna tare da malam a nan, wanda ya zo aka yi abun da aka yi, aka yi addu'a, aka tafi. To, a sai abun ga yadda yake. Wato shi lamarin Allah Tabaraka wa Ta'ala yadda yake, ita mutuwa ma sufaye suna cewa mutuwa kala biyu ce. Akwai almautul hissi, akwai almautul ma'anawi. Akwai mutuwa ta hissi, shine mutum ya mutu haka a je a binne shi, wanda muka saba gani. Wannan shine wanda aka sani, wanda kuma shi wannan shi baya cutarwa, baya cutarwa ko kaɗan. Kamar dai an raba ainihin hatsi ne da buhu, da buhu da hatsin wanne ake buƙata? Hatsin ake buƙata. Buhu kan ayi container ne kawai, wani abun ajiya ne kawai da ake sawa a ciki. To akwai wanda ya fi shi muni, shine almautul ma'anawi, mutuwa na ma'ana, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana: "Aw man kana mayyitan fa ahyaynahu." Yanzu ba ku ga wanda ya zamanto matacce sai muka raya shi ba? Waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kaman mathaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha. To wannan shine mautul ma'anawi, wato mutum ya zamanto ya rasa shiriya. Ana ganin sa gashi nan ainihin yana tafiya, yana mu'amala, amma kuma babu, an daɗe an rasa shi, shi kam da shi da babu duk ɗaya. Yu'addu min al-ahya'i wa huwa adimu. Ana irga cikin rayuwa amma kuma zero, ya daɗe da tafiya. To wannan shine mautul ma'anawi, wannan kuma shine mai muni. Yawwa, to shi ɗan adam idan ya zai koma ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, Shehu Tijjani Abul Abbasi ya gaya mana a Jawahirul Ma'ani, abu biyu na faruwa da mutum in zai mutu. Waɗannan abubuwa guda biyu shine sufaye suke kira wato su'ul katimati al-kubra da as-sughra, mummunan cikawa da babba da ƙarami. Shehu Tijjani ya ce abin da ake kira mummunan cikawa shine idra'u shakki fi halatin nazi'i, mutum ya yi ridda lokacin da zai mutu, kuma duk wujudu, duk kaunu, ba wanda ya san ya yi ridda, ya yi shakkan musuluncin ya fita. Ya ce wannan duk rijalu, saboda ba sa amincewa wato makru na Allah Tabaraka wa Ta'ala, suna tsoron wannan gaba. Ya ce wannan shine abun da ya fi kowane abu haɗari. Ya ce ƙanin wannan ɗan ƙaramin shi kuma shine su'ul katimati as-sughra, mummunan cikawa ‘yar ƙarama. Nan kuma Shehu Tijjani ya ce shine at-ta'alluqul qalbi bi ahabbil ashiya'i inda nazi'i. Mutum ya zo kuma ga Allah, sai abun da ya fi so sai ya zo kan zuciyarsa ya zauna. Mai wa ɗan kashe kuɗaɗensa, an yi siyasa, ana jiran a rantsar da shi, shikenan yana benci, ba a rantsar da shi ya shiga ba, sai kawai su yi ido huɗu. A kuma ba miss call ko? Azra'ilu ana masa miss call ne? Ai ba miss call malam. Shikenan sai ya zamanto wannan abun ya zauna a zuciyarsa, shine damuwansa.
Shikenan hijabi ya shiga. Fa mahma hasala hijabu hasala al-iqab. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubuna. To wannan shi yasa ake son a saba da abun kirki, a saba da zama da mutanen kirki, a saba da maganganu na kirki, saboda waɗannan su suke tasiri a cikin rayuwar bawan Allah. Hakika shi Sheikh Imam Labaran, an san dai, a san mutum a san sana'arsa. Duk wanda ya san shi ya san, kamar yadda Shehu ne yake magana akan Shehu Surumbai, lokacin da Shehu Surumbai wafati, Shehu ya ce zawiya za ta yi kuka, majalisu na ilimi za su yi kuka, wurare na karantarwa da zikiri za su yi kuka. To duk irin waɗannan wuraren, saboda nan aka san shi kuma nan ne hidimarsa take. To wannan abin da ya sa na kawo wannan, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. Kowane tsuntsu ya kukan gidansu. Mun ga irin rayuwar da suka yi, mu kuma Allah ya mana sabati, ya raba mu da zallatul qadami. Wannan shine abin da zan yi magana a kai. Ɗazun malam ya kawo hikaya a wurin ƙarshe game da cewa an ga Shehu Malam Isa karatun daɗi. Wannan haka ne, su rijalu ai intikali suke yi, sufi la yamutu walakin yantakilu. Shi ai dama wato intikali ne. Kamar mutum ne ka bar ganin sa a Katsina, baka san cewa an masa transfer ya koma Abuja ba. Don ka bar ganin sa ba matsalar ka ba ne, shi ai ya san inda yake. To su bayan Allah haka suke a cikin hidimarsu. Wannan malami da muka karanta littafinsa yanzu a Shifa, Sheikh Ahmad Sukairij Al-Ayyashi, ya yi ru'uya, ya yi ru'uya, ya ga Alƙadi Iyad. Da ya ga Alƙadi Iyad, da shi da muridai sai aka je a ziyarci Alƙadi Iyad. Sai aka tafi, aka zo aka shiga, aka gaisa. Da aka gama gaisawa, wannan bayan shekaru, Sheikh Ahmad Sukairij ai kaga ya yi mu'asara da Sheikh Ibrahim, tunda abokin Sheikh Abdullahi Niyas ne. To ka dubi lokacin da kuma shi Alƙadi Iyad ya rayu. So sai yi wannan ru'uyan. Da aka gama ziyara za a fita, sai Sheikh Ahmad Sukairij yana ciki, sai ya ga ƙofa ta rufe, amma duk waɗanda suka taho tare su kuma sun fita. Shikenan sai ya farka. Da ya farka sai ya ɗauki alƙalami ya rubuta wa Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ya ce yana maka ta'aziyya. Wato yana yi wa Shehu ta'aziyyan zai rasu a nan da wata ɗaya. Barinsa da aka yi da Alƙadi Iyad a cikin ɗaki, saura suka tafi, za a binne shi ne a cikin wannan makabartan, za su yi mujawara ne. To yanzu inda Sheikh Ahmad Sukairij yake, makwabcin Alƙadi Iyad ne a cikin wannan abun nan ɗin. Kaga saboda isa, shi ya rubuta ta'aziyyarsa, ya yi wa Shehu ta'aziyyarsa wata ɗaya kafin ya koma ga Allah. To wannan ba wani abu ba ne, su bayan Allah tashakkuli ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan abun da ke hannunmu babba ne, yan uwa, mu riƙe ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man asna ilaikum ma'rufan fakafi'uhu." Duk wanda ya muku abun kirki, duk wanda ya muku abun kirki, ku saka masa. Yanzu akan wannan kawai idan mutum ya duba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mana abun kirki ba? Eh, akwai ma wanda ma ya mana abun kirki ne? Ina yake? Ai duk wanda ma kake ga ya maka abun kirki majazi ne. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine hakika duk abin da ake nema na alkhairi. Ba dai masifa mutum ya samu kansa a jahannama, kaman zuziya anin nari wa udkhilal jannata faqad faza. To duk halitta suna ina ne? Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Wanda ya raba mutum da jahannama, ba fa Bello Turji ne ya kama ka ya je karɓo ka ba. Ko Allah, ko wani mal'uni Bello Turji, ai an san shi, ko ana jin labarinsa ko? To ko da Bello Turji ne ya kama mutum, wani sai ya je karɓo shi, ya kamata ya manta da shi? Eh, fi sabilillahi. Eh, yanzu kwanan nan ina jin wani miskini abun tausayi, kuma doctor ne. Na ce ha, amma kuma sai karatun yayi gabas, shi yayi yamma. Ya ce shi ya yarda da maulidi, ba matsala, amma ainihin abun nan hujja kadiyati subuti da wane ne wadda ke nuna cewa a yi maulidi shine bai gani ba. A'a, ce la haula wala quwwata illa billah. Wai bai ga kadiyati subuti na hujja a usulu na yi maulidi ba. To Maulidin menene ake a maulidin gaba ɗaya? Duk abin da ake a maulidi bai fi abubuwa guda biyar ba. A duk inda kaga ake maulidi, na farko a buɗe da addu'a. Me ake karantawa addu'a? Ba salati ba? Bihi yuktamu zikrul jamil wa yubda'u bi zikrika bad'un wa huwa zikrika maktamu, inji Shehu. Salati ne ko? An buɗe a karanta Qur'ani, ba shine na biyu ba? Wa an atluwal Qur'ana wa rattilil Qur'ana. Ko in an wuce a yi me? A karanta yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An karanta yabon manzo Allah a gaban sa, min qabliha dibta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yuksafu alwaraqu thumma habatal bilad la basharun anta wala mudgatun wala alaqu, har zuwa ƙarshen wannan baitoci guda takwas na Abbas baffa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda hadisi tabbatacce ne. Imam Suyuti ya yi takrijin wannan hadisi, sahihi ne ta kowane fiska. Duk waɗanda suke ainihin naƙadi sun yi sun gama cewa wannan hadisin sahihi ne, ya tabbata Abbas ya yi a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma ya tabbata. Sannan a karanta sira, ba abin da ake karanta ba kenan? Wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka. Ko in an gama akwai abin da Allah ya hore a yi wa ‘yan uwa abin nan diyafa na ainihin a matsayinsu na bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan duka wai bai ga hujja. Ka gane ko? To ka san wal jununu fununu. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran ma lahu min nurin. Ai shi maulidi bai ma da sharadin la ilaha illallah. Duk ibada yana da sharadin la ilaha illallah. Illa man ittakaza inda rahmani ahdan. Duk aikin da mutum yayi ba la ilaha illallah, kamar mutum ne ya ci gaba da zuwa jami'ar wane ne, Umaru Musa ko wane ne, amma bai da admission. Khalifa ya me yake da amilatun nasibatun kuma tasla naran hamiya. Ko duk aikin da babu wannan, amma la ilaha, amma maulidi shi baya da sharadin la ilaha illallah. Ga hadisi nan mun gani a Bukhari, Abu Lahabi ya yanta Suwaiba kuma ya samu sakamakon abin da ya yi tun daga nan ya fara taɓawa. Koya ba haka haka ya bana ba? Ana sauwaƙe masa azaba saboda abin da ya yi na yanta Suwaiba. Kaga cikin kayan Abu Lahabi ai babu la ilaha illallah, ba la ilaha illallah. Shine wata rana mun je maulidi a Taraba University na tasu, Taraba State University, sai wani fasu abin nan ɗinsu, VC ɗinsu, shugaban jami'ar, ba musulmi ba ne, sunansa Professor Vincent Tenebe. Da muka je maulidi aka gaya masa, ya ce a ya ce Annabi Muhammadu ai ba wasa ba. Ya ce ga 100,000 a kawo mana. 100,000 ya bayar, ya ce a kawo mana a wurin maulidi, kuma ya turo DVC admin ya zo wannan wurin. Na ce to a gaya masa yadda ya ba da 100,000 nan ya jira shi kuma sakamakonsa, kamar yadda Abu Lahabi ya yanta baiwa ya yi maulidi sau ɗaya Allah ya saka masa, to shi ma ya jira sakamakon da zai biyo baya, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi wa shi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in an masa, to fa dama shine alwasilatul uzma akan kowane abu wanda zai zamanto na falala hissan wa ma'anan, sai ya bi ta hadaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma arsalar rahmanu aw yursilu min rahmatin tas'adu aw tanzilu fi malakutillahi aw mulkihi min kulli ma yaktasu aw yashmalu illa wadaha al-mustafa abduhu nabiyuhu muktaruhu mursalu wasidatun fiha wa aslun laha ya'lamu hadha kullu man yaqilu. Wa aktsaruhum la yaqiluna. Ai can ya'lamu hadha kullu man yaqilu. To wannan saboda haka abin da ke hannunmu yan uwa abu ne mai girma, abu ne mai daraja. Mu tsaya ƙwarai da gaske, mu ci gaba da riko da abin da ke hannunmu, mu kuma ci gaba da inganta abin da ke hannunmu. Abu na ƙarshe da zan faɗa shine, ɗazun a karatunmu na Ashifa an kawo mana maganar irin yadda Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam yake da wurin bayarwa da hidima na ainihin abin da ya shafi infaki da sauransu. To shi zuhudu, an tambayi Shehu Ibrahim, me zuhudu? Ya ce an tamlika duniya wala tamlika. Ka mallaki duniya, kan duniya ta mallake ka. Duk abin da ka samu in bai raba ka da Allah ba, kai zahiri ne. Duk abin da ka samu kuma in ya raba ka da Allah, ko da abun wani abu ne la yusminu wala yughni min ju'in, kai ba zahidi ba ne.
Saboda haka ba wai ka bar cin magi, ka bar cin nama, ka dinga cin ciyawa kai ne zahidu ba. Wannan ka kai kun yi trade by barter ne, ka ce ka bar wannan ya baka wancan, shine kawai. To saboda haka a cikin waliyai akwai Sulaimaniyin, akwai Uwaisiyin. Sulaimaniyin irin Shehu Tijjani, irin Sidi Abdulkadir Jilani, multimillionaires ne waɗanda in ka zo ka ga dukiyan da suke da shi, sai kanka in ba stabilizer sai kamar zai buga saboda yawan dukiyar. Shehu Tijjani Abul Abbas duk 1 ga watan Rajab ake fidda zakkansa, a yi zakkan raƙuma, a yi zakkan dukiya saboda kuɗaɗensa da ke hannun Saidi Mahmudu Tunisi. To haka Sidi Abdulkadir. To akwai kuma wasu waliyan, su kuma Uwaisiyin ne. Eh, ba sa ga wani ba wani abu hannunsu na ta'amuli, amma ba komai, suna nan, kamalar tana nan. Dama wannan kayan aiki ne, kamar yadda za a ce a biyo a biyo ana tafiya, wa tasimu bi hablillahi jami'an. Wani wurin an tafi sai a ce to wa tasimu billahi, an gama bi hablillahi, wannan makamul abraru ne. In an je can kuma sai a liƙe kawai, sai a ce wa tasimu billahi wa maulaku mubasharatan. To kamar wa abudu, kama a yi magana cewa wadu ila sabili rabbika. In an tafi an tafi sai a ce wadu ila rabbik, an wuce maganar sabilu, ka kira zuwa ga Ubangijinka. To wannan abubuwan da suke tafiya, kowanne abu alal nizam. Don Allah mu kiyaye haka. Kuma mu waɗanda Allah ya mana irin wannan arziki, musamman matasa, dan Allah, dan Allah, dan Allah a yi ƙoƙari mu tafi irin yadda tafiyar take. Kada mu ɗebo wasu abubuwa na yayi waɗanda ba su da kan gado. So da dama yanzu aka ga wasu abubuwa masu tsada, masu daraja, wasu asararan da su inda akwai kwaɗo sai an sa kwaɗo, a sa password, a sa thumbprint, a yi mai a kulle ɗaki a duba wannan sirrin. Sai a samu mutum ya je ya ɗauka, ya je ya sa a Facebook kawai, sai je makala a Facebook ko. Amma fa ba zai ɗauki certificate ɗinsa ko C of O na gida ko certificate ɗinsa na makaranta ya je ya ajiye shi, ya je ya scanning ya ajiye akan Facebook ba. Amma ya ɗauko wani sirri na rijalu ya je ya ajiye a can. Shi yana ga kawai ya yi abin da yake so. An ce Shehu Gibrima radiyallahu anhu yana cewa man la'iba bi dariqi la'iba bihi dariq. Duk wanda ya wasa da ɗariƙa, sai ɗariƙa ta yi wasa da shi. Yawwa, ko dattijo aka ga yana wahala, ya gaji, talauci, wahala. An je Shehu Gibriman ya kalle sai ce wannan yana yaro ya yi wasa da Allah, yanzu kuma lokaci ya yi da Allah ya to shi ne, mushakala ne ai. Tun da ya yi wasa da Allah yana yaro, yanzu kuma ya yi wasa ya tsufa, to lokaci ne da za a yi wa hazihi bitilka. To mu tsaya ƙwarai da gaske, kada mutum ya yi cewa shi yana ya nema wa ɗariƙa magana. A ɗariƙa tana ne da take, ba abu wani magana da zai same ta. Amma duk wanda ya wasa da abun, wallahi da ɗariƙar sai ta yi wasa da shi. Saboda haka mu kiyaye wannan abun ƙwarai da gaske, mu bi adabu, mu bi fiqhu na ɗariƙa, mu bi yadda sadati suke, maulidin da ake zuwa, a ci gaba da ɗaukan adabu na suluki, a dinga tafiya duk abin da ake nema, wallahi har gaba da gobe, har gaba da me? Har gaba da gobe, ruwa yana maganin dauda. Duk waɗannan da suka koma alamul gaibi, ana haɗuwa da su, ana wani abu, ana komai. Wani daga cikin bayan Allah ya ba wa muridinsa wani sirri, ya ce amma ka bari bayan za ka karanta ba, sai lokacin ya yi zan gaya maka. Shehin ya rasu sama da shekara kamar 22, bai gaya masa ba, bai gaya masa ba. Shikenan sai kwanan nan sai ya gaya masa, ya ce a cikin Rabi'u Awwal ɗin nan rana kaza ka fara wannan aikin adadin Wahabu kwana 14. Kaga tsakanin alamul da gaibi da alamul shahada kamar labule ne kawai ai, kamar labule ne kawai, da hannunka da ciki da waje duk ba abu ɗaya ba ne, abu ɗaya ne, amma isa ne. In ko mutum ya isa ba shi zai ce ya isa ba. Kamar turare ne, in ka sa ba sai ka faɗa ba. Ka sa turare sai ka ce da Allah ba ku ji turaren da na sa ba. Ai ba turaren ka sa ba, ko ba turaren ka sa ba, an gane ko? To su bayan Allah suna da tashakkulat da suke shiga saboda kusancin su da Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai kaga abubuwa da yawa wanda in mutum ya ɗauki kansa ya ce zai shiga da hankalinsa sai ya ɓata. Yadda ka san mutum a saukar masa da transformer ɗaya a gidansa, Ai gidan ma sai bara a gan shi ballantana, saboda wutan anguwan ne gaba ɗaya aka saukar masa, saboda bai da abun da zai iya ɗaukan wannan abun. To su bayin Allah haka suke. In mutum ya zamanto na Allah, wani abu ne abun mamaki. Shehu Gibrima radiyallahu anhu, kan lokacin ya tafi. Ai, bari dai in yi wannan hikayar minti 1 da Allah. An ce Shehu Gibrima radiyallahu anhu ya yi wafati ran Laraba. Kafin wafatinsa, adatan duk wanda ya san Nguru, in abu bai sayu ba, sai a ce a tafi zawiya, a kai gidan shehu. Duk abin da bai sayu ba can ake kaiwa, sai a saya a ba mutane, a saya a ba mutane, haka ake yi. Wata sai ta kawo nono, aka saya. Da aka saya, shikenan, shehu ya ce to a bayar, ki bari ranar Juma'a sai ki zo ki karɓi kuɗinki. Shikenan sai ta tafi. Tana tafiya, shikenan sai shehu ya wafati ranar Laraba. Shikenan ranar Juma'a ita kuma ta fito, sai ta taho za ta zo ta karɓi kuɗinta. A daji, kamar yadda ɗazun kake ba da hikayen Shehu Malam Isiyaka, sai ta ga Shehu Gibrima radiyallahu anhu yana tafiya shi kaɗai, ba muridi, ba komai, daga sai carbinsa, ba hula. Saboda an san dama duk waɗanda suka koma malakutu, za ka ga da wuya ka ga mutum da hula ko wani rawani haka, babu, ba sa sa. Shikenan sai ta gan shi a daji, ta ce, "Modibbo, yau ina yaranka?" Ce, "Ai na bar su a gida, na ɗan fito shan iska ne." Ce, "To yanzu amma in kin je ki ce waye wane a cikin muridai ya shiga ɗaki ƙarƙashin buzuna, zai ga kuɗinki na ajiye miki a wurin. Eh, ki karɓa." Ce, "To shikenan Modibbo, sai ka dawo, sai ka dawo." Tana zuwa ta ga motoci a jere. "Me ake yi a nan kuma yau?" Ce, "Ai shehi ne ya wafati." Na ce, "Wafati?" Ce, "Me ne wafati to?" Na ce, "Wai me wafati?" Ya gara gara a fassara ko? Eh, ce ya rasu. Ya yi me? Ya rasu? Sai dariya kawai ta ce, "Ina wane?" Ya ce, sai ya ce ka shiga ka ɗaga buzunsa ka bani kuɗi na. Ko magana bata musu ba. Ina ruwanta da su? Ita ai ta san abun da ba su sani ba. Ko? To wannan isa ne a wurin Allah. Idan mutane suka isa halaran Allah, kuma duk ba wani abu ke jawo wannan ba, wa zalika min hubbir rasul. Wannan duk sakamakon soyayyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa hadisin almar'u ma'a man ahabba, shi Abdullahi Gwandu a cikin Alfiyatul Usul yake gaya mana cewa hadisi ne wanda duk waɗannan al-asharatul mubashsharuna bil janna sun ruwaici wannan hadisin. Yana ɗaya daga cikin kususiyan wannan hadisin. Dukkan su guda 10 nan kowanne sanda ya ruwaici wannan hadisin. To mu tsaya ƙwarai da gaske, mu kowane tsuntsu ya yi kukan gidansu, mu tafi lafiya, mu bi har gaba da gobe, ruwa yana maganin dauɗa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.